Akwai masu tallata 'yan ta'adda, wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke yi, wasu kuma 'yan siyasa ke ba su kuɗi su riƙa yaɗawa. Kawo kwanan nan aka ce sojojin Najeriya a wata 3 ne ko wata 2 da wani abu sun samu nasarar kashe mutum 600 'yan ta'adda, an kama wasu, an ɗaura wasu. Amma duk ku 'yan midiya kuna kallo, ba za ku sawa, sai dai abin da zai trending wanda ba na gwamnati ba ne. Irin wannan shine ya kamata mu yi taimakekeniya ga juna. Kamar yanzu wani yana da kuɗi biliyan 1, amma a unguwarsa akwai wanda baya iya kai ɗan shi makaranta, kuma ya zo na yana cewa lafiya lau. Ana neman ɗan ta'adda na farko kai ɗan ta'adda, saboda kai kidnapping ɗin kuɗi wanda ka san Allah ya baka, ba kai kaɗai ba ne. Kai kidnapping ɗin rayuwar wasu ka saka a gidanka, ka ce da kai yayanka, ai ba wani kidnapper wanda ya wuce ka. Kuma wallahi abin sai a fetin kanka. Ina kira ga taimakekeniya za ta taimaka ma Najeriya sosai, musamman arewacin Najeriya. Muna da masu arziki ful duk yanki, duk local government da ka ɗauka babu wani mai, ba ka rasa wani mai arziki kuma masu arziki wanda za su iya riƙe local government ɗin ba su taimake su duk abin da suke buƙata. Amma sai su ce a'a, wannan aikin gwamnati ne. To gwamnatin su waye gwamnatin? Yanzu in ba mutane gwamna kawai, to wa zai mulka? Itatuwa zai mulka? Wannan ya kamata mu gane taimakekeniya za ta taimaka mana a yanayin rayuwar mu, musamman mu arewa da muke buƙatar taimako. Wanda ba zuwa makaranta sun fi masu zuwa makaranta yawa. Wannan shi ya kamata mu gane. Idan mun gane, wallahi duk rabi da kwata matsalar mu ta tafi. Akwai masu tallata 'yan ta'adda, wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke yi, wasu kuma 'yan siyasa ke ba su kuɗi su riƙa yaɗawa. Kawo kwanan nan aka ce sojojin Najeriya a wata 3 ne ko wata 2 da wani abu sun samu nasarar kashe mutum 600 'yan ta'adda, an kama wasu, an ɗaura wasu. Amma duk ku 'yan midiya kuna kallo, ba za ku sawa, sai dai abin da zai trending wanda ba na gwamnati ba ne. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari, ku ba za ku faɗa ba. To saboda me? Ai kai jinjarin jami'an tsaro ka ce za su iya, ɗan ta'addan da zai shiga ma yanzu ƙarya yake yi. Saboda haka wanda yake ciki ma ya bari, dan in ya bari suka riske shi, shi ma zai mutu. Wannan shi sa mu janjarin jami'an tsaron mu, mu nuna musu wannan abin da suka yi sun yi ƙoƙari, su ƙara kuma ƙoƙarin. Ita hidimar tsaro ba kai suka ce ba matsalar tsaro ba, amma tunda ana ƙoƙarin ka faɗa ana yi, ko mata kake maka tuwo ta kawo maka ruwa ta maka kaza, ba ka yaba mata, sai ka canza fuska a gurinta. Bare kuma ɗan adam, mutanen suna da iyali, amma suka bar iyalinsu, wani je a harbe shi, wani a kama shi. Ya kamata mu yi wannan abin, mu jiddana ma jami'an tsaro. Sun kashe mutum 660 da wani abu, sun kama wasu. Saboda haka wannan ba abin a jinjina ba ne? Amma kawai sai an kama mutum biyu ana dukan su a gurin yan kidnapping, kawai sai a ɗauka a ɗora, ga hinan abin da ake, ga hinan abin da ake. Ina mamaki ne mutanen, ka gane? Kuma kai kana haka cewa gugurmaya kai, to wata gugurmaya ce wannan? Gugurmaya san zuciya ba za ta yi ba. Kai san ƙarya kake, dan siyasa ne kira kai ba kuɗi, amma ka ce gugurmaya kake yi. Ni ina so in za mu yi gugurmaya mu yi ta gaskiya. Duk abin da ya faru, mai aka cewa, duk abin da ka gani cikin ikon Allah kuma ya farko zai ƙarshe. Bola Tinubu ne da yake mulki yanzu, to in ya ƙara shekara 4 ba shi ba ne, sai wani kuma in ya hau shi ma me zaka ce masa? Da Buhari ya hau me kace? Kafin Yar'Adua me kace? Goodluck ya zo me kace? Duka wannan abin zaka tattara ka je gaban Allah ka bayani. In dai zaka iya tallata pro, zaka yi promoting ɗan ta'adda, ya kamata ka yi promoting ɗin jami'an tsaron Najeriya. Sun ɗauko abu ko kuma suna ɗauka, suna ƙoƙari, suna kwana a ruwa, suna kwana a rana, suna kwana da sun rabu da iyalinsu don su je su kama ɗan ta'adda. Amma ba ka iya musu ƙoƙarin su sun yi ƙoƙari ka yaba ba, sai wani ɗan ta'adda. Kwanan fa wani ɗan ta'adda ke cewa zai iya kama gwamna. Kai ka yi tsinan ne, ya san me gwamna kuwa? Kawai shi dai na can cikin daji ne da shi da ciyayi, ya ɗauka wani tsuntsaye su ne mutanen.
To a ƙarshe, mai shawara ga 'yan Najeriya baki ɗaya?
Shawara ta ga 'yan Najeriya, magana dai ta zaɓe muke tunkara yanzu ko kuma kamfen, kuma dimokuraɗiyya aka ce ana yi. Ni ina ganin dukanmu zaɓen nan za a yi shi a wata 3 ne, wata 4 an gama. Daga nan kuma sai maganar mulki. To ba wani wanda ni zan yadda gaba ta haɗa da shi akan wai ina son wani ko ni nake takara ban yadda gaba ta haɗa da kai ba. Dan takara ina da garanti zan ci ne? Ba garanti, abin yana hannun Ubangiji. Cewa ni ina takara, wani na takara. In Allah ya sa na ci ma shekara nawa zan yi? In ne gaba da kai zan dawo, ban san waye kai ba. To wannan tsari na Ubangiji, idan ka nema dole mutum ɗaya ne zai samu. Mu haɗu gaba ɗaya, musamman matasa, mu duba mafita. Mafita wane ne kuke ganin in ya ci zai iya taimakon mu? Sai ka ɗauko manufofin shi ka zo ka gaya mutane, kai ma ka ba da gudunmawa. Waye kake ganin idan ya ci zai iya yin wani abu wanda ƙasar nan za ta zauna lafiya? Sai ka ɗauko manufofin shi ka tallata mutane. Wannan shi ya kamata mu, ba zage-zage ba wani abu kaza kaza.